Yauwa, bari nuna muku yadda ku samu kyautar kayayyaki irin su power bank, AirPod, Bluetooth speaker da sauran duka wasu kayayyaki, su wayoyi a kamfanin Oraimo. Kamar yadda kuke gani, wannan shafin wato shafi ne na Oraimo Store, ko mu ce application ne na Oraimo Store. Wato su ma sun zo da wani sabon tsari kamar yadda a kwanakin baya Temu suka yi, wato bayar da kayayyaki a kyauta. Kawai za ka gayyato mutane su yi rijista ne, idan ka tara point to the point ɗin naka sai ka samu kayayyakin da kake so, sai ka yi order su wanda ya daidai da wannan point ɗin da ka tara. Ta haka masu buƙata, link ɗin yana ƙasan bidiyo description. Bayan kun shigo link ɗin, kai tsaye zai kawo ku wannan wuri da kuke ga, sai ku danna download. To nan take zai kai ku Play Store, sai ku yi downloading shi wannan application na Oraimo Store. To bayan kun shigo, in kuka buɗe shi zai kawo muku nan. To sai ku duba da ƙasa inda aka rubuta register, sai ku danna wurin kamar haka. Za ku shigar da first name ɗinku ne, sai last name, sannan sai wato email address ɗinku, sannan sai ku danna nan, sai su tura muku code a cikin email ɗin naku, sai ku zo ku shigar da shi a nan. Nan kuma sai ku ƙirƙiri password kusa, nan ma kuma maimaita password, sannan ku danna wannan alama, daga nan sai ku danna register. Bayan kun yi register, kai tsaye zai shige da ku wannan wurin da kuke gani. To da farko wannan wurin a nan za ku na ganin point da kuka tara. A nan take za su ba ku point guda 600. Wanda wannan point guda 600, sannan idan kuka yi invite na mutane za su na ba ku point 500. Kowane point a matsayin kamar ₦1 yake. Idan suka baka point 500, to kamar kana ₦1 ne. Sannan akwai wannan daily checking da ake yi, shi kuma kullum za ka zo kana dannawa. Misali kamar nan za ka zo ka danna nan wurin, to sai su baka wannan 20 point ɗin. Washe gari idan ka zo ka yi su baka 25, haka dai har ka ƙara nan. Sannan akwai abubuwa a nan wanda su ma za ku iya yi domin ku samu ƙarin point. Idan muka danna nan za ka samu point guda 500 idan ka yi subscribing, sai kuma idan ka buɗe notification na application ɗin. Haka zalika, amma hanyar da tafi kawo point shine hanyar inviting, idan ka inviting na mutane. To wannan wurin dai shine. So sannan idan kuka yi daga ƙasa, waɗannan abubuwan su ne abubuwan da kuke saya da wannan point ɗin naku. Yanzu kamar wannan za mu ga akwai point naira, wato point guda 16,000, shi zai ba mu dama mu siyi wannan riga. Haka zalika idan wannan muke so za mu tara point kamar 13,500. Sai kuma wannan power bank ɗin point guda wajen 70,000. Haka dai ga su nan daban-daban. To idan abubuwan sun buɗe ma za ka gansu daban-daban, a nan za ka zaɓi abubuwan da kake so. Idan ba a ɓangaren nan kake so ba, idan ka shigo wannan ɓangaren shi ma akwai irin su wannan jakukkunan da sauran abubuwan nan duk dai ga su nan. Idan ko ɓangaren power bank ne, in ka shiga power bank shi ma ga shi nan duka ga su nan daban-daban za ka zaɓa. Sannan akwai ɓangaren audio, shi ma akwai irin su wannan AirPod ɗin, Bluetooth da dai sauransu. Sai ɓangaren smart shi ma akwai abubuwa daban-daban dai gashi duka abin da kake so dai shi za ka wato saya idan har ka tara point ɗin. Yanzu misali muna da point 13, to idan muka duba muka ga wani abu ne yake da point 13, 13,000, kuma muka ga abin nan ya mana, to kai tsaye za mu iya danna kansa mu saya a nan take. So idan yanzu muna so wato mu ɗauko link ɗinmu, shi kuma za mu koma da baya ne. Za mu yi back haka, za mu taɓa nan wurin sai mu zo, ko kuma in ya dawo da mu home kamar haka, to farkon cikin application ɗin kenan. In ya dawo da mu home kamar haka, to sai mu taɓa wannan alama ta nan, gashi nan wannan ta ƙasa, sai mu danna. Bayan ya buɗe a nan wurin, to sai mu duba idan nan wurin da aka rubuta invite and earn ɗin, sai mu danna wurin. A nan wurin, a nan za mu yi copy link ɗinmu, gashi nan, sai ka yi copy ɗinsa sai ka tura. Gashi nan duk sabon rijista za su ba shi, idan ka gayyato wani ya rijista shi za su ba shi 600, kai kuma wanda ka gayyato za su baka 500. To haka point ɗin naka zai ta taruwa. Da zarar ya gama taruwa, to a nan sai ka samu damar da za ka wato sai abubuwan da kake so. So idan ka tashi sayan za ka danna wannan wurin ne, nan wurin. Idan ka danna kansa, to daga nan sai ka zo wajen da kake so ka siyi abin da kake so ka siya. Misali yanzu wannan sai ka danna kansa kamar haka, bayan ka danna zai kawo ma nan wurin, kawai sai ka danna redeem now. Daga nan za ka zaɓi size da komai da komai. So dama za ka shigar da address ɗinka kafin ma a ce ka kai ga sayan. Yanda aka shigar da address ɗin naka shine idan ka koma da baya za ka shiga wannan alamar ta setting ɗin nan. Nan kenan za ka danna ta, sai ka zo ɓangaren wannan shipping address sai ka shigar. Idan ka danna shi kamar haka, idan ya buɗe sai ka shiga address, sai ka zo ka shigar address ɗin naka kamar yadda kake gani. So amma ba kowane jiha ne yake kai ba a nan kenan. Idan muka duba nan wurin za mu ga iya jihohin da suke akwai. To idan babu jihar ka gaskiya sai dai ka samu wata jihar a nan wanda ka san kana da wani wanda zai karɓa maka kayan, sai ka shigar da bayanansa. Idan ka shigar da bayanansa, idan kayan ya zo, to nan take za su kira shi su bashi kayan. Kai kuma sai ka je ka karɓa ko kuma sai a aiko ma dai, ya danganta. To haka suke su wannan tsarin su.
Sannan mu yanzu haka akwai order da muka riga muka yi, a yanzu haka tana kan hanya. Yanzu idan muka danna kan nan wurin, bayan ya buɗe, muka zo muka danna wannan wurin da kuke gani a nan, za mu ga waɗannan duk point da muka samu ne. So idan muka danna redeem history ɗin nan, to kun ga gashi nan mun yi order wani power bank mai 27 mAh, sai kuma point 50,000 ne muka tara muka yi da shi. Dama sai da na tabbatar na gwada kayan an yi shipping ɗinsu suna kan hanya, sannan sai na kawo muku wannan bidiyon. So idan muka buɗe haka, wannan shine order, gashi nan a yanzu haka ya kusa ƙarasowa, dudu bai kwana ɗaya da yi ba, to ya kusa ƙarasowa. To sai da na tabbatar wato shipping ɗin ya yi, confirm, sun ban order number. To daga nan shine na samu dama da na kawo muku bidiyo, sannan kuma ku samu dama. Wanda yake buƙata sai ƙoƙari ya shiga link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, sai ya zo ya yi. Kuma sannan sai ya dage da gayyato mutane suna ba shi point 500 biyar, haka har sai ya yi, wato ya tara point ɗin da yake so kuma da ya kai abubuwan da yake so, sai ya zaɓa. Abubuwan suna nan daban-daban, sannan ba iya waɗannan ba ne, suna iya saukowa wasu a kowane irin lokaci. Da haka idan ka duba ka ga wanda yi ma, duk abin da yi ma a nan shi za ka zaɓa, sai ka yi odar sa kuma kai tsaye. Da haka ko me ka gani a nan wurin, to da point za ka iya mallakarsa. Kawai dai kai idan har ka ga abu ya maka, to sai ka duba ka ga nawa ne adadin point ɗin da ake buƙata, sannan sai ka dage da yin inviting da kuma wato zuwa kana yin claiming na wannan wurin na kowace rana. Sai kuma waɗannan su ma za ka na iya yin su domin kana samun ƙarin point. Akwai abubuwa daban-daban dai da suka yi, amma su wannan tsarin su ba kamar na irin Temu ba ne. Kasancewar Temu gaskiya sun ɗan fi waɗannan haka, ko kuɗi za mu ce ne, to ya danganta. Abubuwan kuma ba iya na nan ba ne wannan all ɗin nan. Za ka iya shiga ɓangaren da kake so, ga su nan daban-daban. Duka za ka iya shiga sai ka duba abin da kake so. Kun ga ga ƙarin wasu ma a nan wurin, idan ka duba duk dai gashi nan za ka iya samun wanda ya daidai da ra'ayin. In dai ka tara point ɗin, to sai insha Allahu za ka mallake shi a nan take. Da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta, idan za a yi inviting ɗin za a taɓa wannan wurin ne, saboda wasu suna yawan tambaya akan ya wajen yake. Za ku taɓa wannan alamar ne ta ƙasa, sai ku zo nan refer and earn nan kuma inda za ka ga da kai referral, amma na ga baya buɗewa. Wannan kuma farkon shi ne da aka inviting. Anan za ka ɗauki link ɗinka, gashi nan. Ka tura mutum zai nuna mara yi downloading, sai ya je Play Store sai ya downloading, sai ya register kamar yadda na nuna muku. Kenan za su baka 500, shi kuma su bashi 600. To haka haka dai ka yi ta tarawa har ka kai matakin da za ka tara, wato wanda za ka samu damar da aka yi sayayya da shi. To wannan shi ne, da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta a yi liking kuma a sharing domin wasu masu amfana. Na gode.